يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان، عفوا أخي يا مسلما.
Dukkan yabo da godiya da kirari da jinjinawa sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna gode masa, muna neman taimakonsa da agajinsa da kulawarsa. Wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye, Allah ta'ala ya shiryar da mu. Salati da ɗaukaka da sallama su tabbata ga manzansa Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda Allah ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai. Ma saurare, in ba a manta ba, a cikin wannan shiri namu na kundin tarihi, wanda muke kawo muku tarihin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama domin ya zama darasi a gare mu a cikin wannan rayuwa tamu ta yau da kullum. In ba a manta ba, mun tsaya a inda muka ce mala'ika ya zo wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama a cikin kogon Hira. Lokacin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya kai shekara 40, an fare masa wahayi a ranar 17 ko 18 ko ranar 7 ko 21 ga watan Ramadan, gwargwado da malamai suka yi saɓani, wasu sun ce 18, wasu sun ce 17, wasu sun ce 7, wasu sun ce 21. Duk da yake wasu malaman sun rinjayar da 17 ɗin, wasu kuma sun fi rinjayar da 21 ga watan Ramadan. Gwanayen lissafi sun ce wannan rana da aka fara wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama wahayi a cikinta ta yi daidai da ranar 10 ga watan August, wanda ya zo 610 miladiya. Yana ɗan shekara 41 da wata 6 da kwana 12 a sana kamariya, ko yana shekara 39 da wata 3 da kwana 20 a sana shamsiya, wato a shekarar rana ko a shekarar wata. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya kwashe kamar wata 6 yana mafarke-mafarke wanda suka zamo kamar gabatarwa ne na wato annabtar da Allah subhanahu wa ta'ala zai bashi. To lokacin yana cikin kogon Hira, wanda muka ce kogon Hira yana can Jabal Nur, kuma kamar wato kilomita 2 ne tsakaninsa da Makka. Tsawon wannan kogo ya kai kamar zira'i wato ainihin 4, faɗinsa kuma kamar zira'i 3. Jibril ya bayyana ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, ya wato umarce shi da yayi karatu. Wannan shine asalin fara wahayi da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Da haka a cikin Fathul Bari, Hafiz Ibn Hajar Asqalani ya ce abin da ake kira wahayi al-isharatu sari'a. A harshen Larabci ana nufin wata ishara wacce ake yin ta da sauri. Wannan shine ma'anarsa a tsabar harshen Larabci, wanda ake kiransa literal meaning, ko kuma wato a legal meaning, ma'anarsa ta shari'a, wanda yake nufin wahayin Allah ta'ala zuwa ga manzansa. Waɗannan ma'anonin guda biyu Allah ta'ala ya yi amfani da su a cikin Alƙur'ani, kamar yadda yake magana game da ƙasa ya ce bi anna rabbaka aw halaha, ƙasa Allah ta'ala ya yi mata wahayi, wahayin da Allah ta'ala ya wa ƙasa ilhama ya mata ta bi umarnin Allah. Haka ne ce wa auhayna ila ummi Musa, mun yi wahayi zuwa ga mahaifiyan Annabi Musa. Irin wahayin da Allah ta'ala ya yi ga mahaifiyan Annabi Musa, malamai suka ce ilhama Allah ya kimsa mata a cikin zuciyarta, ya ba ta umarni guda biyu, ya yi mata bishara guda biyu, ya kuma yi mata hanin abubuwa guda biyu. Ya ce wa auhaina ila ummi Musa an ardi'ihi fa iza khifti alaihi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalina. Lokacin da ake yanka ‘ya'ya a Masar, Fir'auna ya yi mafarki cewa an haifi wani ɗa wanda zai kawo ƙarshen mulkinsa, da aka yi ɗau matakin yanka duk wani yaro da za a haifa a Masar a cikin wato zuriyan Banu Isra'il. Da mahaifiyar Annabi Musa ta haife shi, sai tsoro ya kama ta, sai Allah ya ce mun yi wahayi zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa cewa ki shayar da ɗanki, in kin ji tsoro kuma ki jefa shi a cikin kogi. Kada ki ji tsoro, kada ki baƙin ciki, zan dawo miki da ɗanki kuma zan sanya shi a cikin manzanni. To wannan wani wahayi ne shi ma daban. Haka wa auha rabbuka ila nahali, Allah ta'ala ya wahayi zuwa ga ƙudan zuma. To ƙudan zuma ilhama Allah ya masa cewa ya ci kowane irin nau'i na bishiya mai ɗaci da mai bauri da mai zaƙi, kaloli daban-daban, sannan ya zo ya tace shi ya fitar da ruwa mai amfani wanda yake magani ga mutane kuma mai ɗan karen zaƙi. Haka fa auha ilaihim an sabbihu bukratan wa ashiya, irin su wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim Irin su iz yuhi rabbuka ilal mala'ika wa auha fi kulli sama'in amaraha wa auhayna ilaihim fi'ilal khairat wa iz auhaitu ilal hawariyin wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilaihi shay. To wannan shine wato ma'anan wahayi a tsabar Larabci, wanda yake nufin duk wata hanya da za a sanarwa da mutum wani saƙo ta hanyar magana ko ta hanyar ishara ko ta hanyar nuni ko ta hanyar aiko wani ko ta hanyar magana wani na ji na isarwa wani. Wannan shine ma'anan wahayi a tsabar tsagwaron harshen Larabci. To irin wahayin da aka yi wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, malamai sun kasa shi gida takwas, kamar yadda ya zo a cikin Zadul Ma'ad da cikin Ar-Rahiqul Maktum. Yace manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama Allah ya bi masa matakai guda takwas na yi masa wahayi. Mataki na farko shine gani a mafarki. Allah zai iya nuna wa annabi abu a mafarki, kuma yadda ya gan shi a mafarkin haka yake, don mafarkin annabawa gaskiya ne. Wannan shine mataki na ɗaya. Mataki na biyu, mala'ika ya zo ya kimsa masa wani abu a cikin zuciyarsa, wato ba tare da ya ga mala'ikan ko sun yi magana da shi ba, amma zai ji abin a cikin zuciyarsa, kamar wani saƙo ne za a zo a aje shi a cikin zuciyarsa. Wannan shine nau'i na biyu na irin wahayin da Allah ta'ala ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya faɗa a wani ingantaccen hadisi, ya ce inna ruhal qudsi nafasa fi ru'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab ولا يحملنكم استبطاء الرزق على أن تطلبوه بمعصية الله فإن ما عند الله لا ينال إلا بطاعته. Yace haƙiƙa Ruhul Qudus, mala'ika Jibril, ya wato yi busa a cikin zuciyata cewa babu wata rai da za ta mutu har sai ta gama cinye arzikinta gaba ɗaya. Da haka ku ji tsoron Allah, ku kyautata a wajen nema, kada jinkirin zuwan arziki ya sa ku ainihin neme shi ta hanyar saɓon Allah. Haƙiƙa abin da ke wajen Allah ba a samunsa sai da yi masa ɗa'a. Wannan shine nau'i na biyu na wahayi. Nau'i na uku, mala'ika yakan zama mutum ya zo su yi magana da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama gaba da gaba, wanda kamar yadda muka gani a hadisi na biyu a cikin al'arba'unan nawawiyya, cewa mala'ika ya zama mutum mai fararen kaya, mai baƙin gashi, kuma ba a ga alaman tafiya tare da shi ba, ko ba wanda ya san shi a Madina, ya zo ya jingina gwiwarsa a jikin gwiwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, ya gabatar masa da tambayoyi, wanda a ƙarshe ya ce mala'ika Jibrilu ne ya zo ya sanar da ku addininku. Wannan shine hanya ta uku. Hanya ta huɗu, wata ran yakan zo masa kamar amon sarƙa idan aka buga ta a jikin dutse ko a jikin ƙarfe. Sai kawai ya ji wata ƙara zum haka ta taho, kamar irin ƙudajen zuma in sun taso, ko kuma ka ɗauki ƙarfe ko sarƙa ka buga ta a jikin dutse, irin amon sautin nan da zai tashi. To wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan ji haka. To da ya ji wannan ya san alaman mala'ika Jibrilu ne ya taho. Nana Aisha take cewa idan za a yi masa irin wannan wahayin, sai ka ga yana tsananin gumi ko da ku ana tsananin sanyi, za ka ga goshinsa yana tsatsafo da gumi tare da gashi ana tsananin sanyi. Wannan shine mafi tsananin hanyar wahayi da ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hanya ta biyar, wata ran yakan ga mala'ika ɗin a surarsa ta mala'ika, yana da fuka-fukai 600. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ga mala'ika Jibrilu sau biyu a cikin siffarsa ta mala'ika, yana da fuka-fukai 600. To wannan shine hanya ta biyar da wato ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake karɓar wahayi. Hanya ta shida, wata ran yana yin magana wato tsakaninsa shi da Allah ta'ala ba tare da mala'ika ya shiga tsakiya ba, ya ji maganar Allah, Allah ya gaya masa abin da yake so. Wannan shine wato ainihin abin da ya faru lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je Isra'i, ya wuce ma wato saman bakwai, ya je inda yake jiyo sautin ƙara alƙalami a cikin kunnensa. To a lokacin ya ji maganar Allah ta'ala, kuma Allah ya masa magana ya bashi umarni, har aka yi ta komawa tsakaninsa da Annabi Musa yana neman a rage, an bashi sallah 50, aka dawo da ita 45, 40, 35, 30, har ta dawo 5. Biyar ɗin ma Annabi Musa ya ce je a nemi a rage masa, don ya sha wahala da Bani Isra'ila, ya san kangararru ne, kada mu ma al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallama mu zo mu kangare mu kasa yin wannan sallah guda biyar. To daga nan dai Allah ta'ala ya ce to ya batta biyar ɗin, amma ladanta na 50 yana nan. To wannan shi ma wani nau'i ne na wahayi, wanda shine kaso na shida. Sannan kaso na bakwai, wataran wato Yana yin magana wato da Allah subhanahu wa ta'ala kuma a lokacin da babu wani shamaki tsakaninsu sai haske. Wannan shi ma zo a hadisin da ainihin Imam Muslim ya rawaito lokacin da Abu Zar yake tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, kaga Allah ta'ala? Sai ya ce nurun anna arahu, haske ya shiga wato ainihin a tsakanina da shi, anna arahu, ta ƙaƙa zan gan shi. To wannan shi ma in ya yi masa magana a wannan lokacin da wannan abu ya faru, to ya zama hijabuhu nur, wannan tsakanin wato shi ma hanya ce ta wahayi da Allah ta'ala ya amfani da ita wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama magana. Sai hanya ta takwas shine wanda malaman salaf suka yi saɓani har aka samu ƙauli uku a kai, cewa ya ga Allah ba tare da shamaki ba, ya ga Allah ta'ala da idonsa ko bai ga Allah subhanahu wa ta'ala da idonsa ba. To a nan a cikin Ashifa Alqadi ya kawo maganganu uku, ƙaulin Abdullahi bin Abbas da wanda suka goya masa baya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah da idonsa, sannan sai kuma Nana Aisha ta ce bai ga Allah subhanahu wa ta'ala da idonsa ba. Sai ƙauli na uku cewa ya ga Allah subhanahu wa ta'ala amma da idon da ke cikin zuciyarsa, wanda malamai sun fi rinjayar da wannan ƙauli na uku saboda ya ce ra'aitullah a wani hadisi ingantacce, sai aka fassara shi bi ainai fu'adihi, da idan da ke cikin zuciyarsa. Waɗannan ƙauli guda uku ko guda huɗu dukkansu suna nan a cikin Ashifa na Alqadi Iyad, Allah ya masa rahama. To wannan shine wato ainihin kashe-kashen wahayi nau'i takwas da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da su yawa manzansa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama wahayi ta hanyarsu.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان، أتراهم.
To Allah ta'ala ya kasa wato yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wahayi zuwa gida biyu, shi yasa surorin Alƙur'ani ma ake cewa Makkiya, ake cewa madaniya. Bayan wahayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya ɗauki tsawon shekara 23, an kasa shi gida biyu. Akwai zaman Makka wanda ya ɗauki shekara 13, wanda ake kiransa Al'ahdul Makki, wato zaman Makka. Sai kuma zaman Madina wanda ya kwashe shekara 10, wanda ana kiransa Al'ahdul Madani, wato zamanin zaman Annabi sallallahu alaihi wasallama a Madina. To shi wannan kaso na farko, wato zaman Annabi sallallahu alaihi wasallama a Makka, malamai sun kasa shi zuwa kaso uku. Akwai matakin kira a ɓoye, wato marhalatu da'awa as-sirriya, wanda ya ɗauki kamar shekara 3. Sai matakin bayyana da'awa ga mutanen Makka da kewaye, wanda ya ɗauki shekara tun daga shekara ta 4 bayan fara wahayi har ya zuwa shekara wato ta 13 kafin hijira, wanda ake kiransa marhalatul i'lanid da'awa fi ahli Makka. Sai mataki na uku wanda bayan fitar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka lokacin hijira ya tafi Madina, wanda ya kwashe shekara 10 a Madina. Wannan marhala ta ƙarshe wanda ake kiranta marhalatu da'awa kharija Makka wa fushuha fihim. Wannan shine mataki wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kafa gwamnatin musulunci a Madina kuma ya jagorance ta tsawon shekara 10, ya karantar da mutane yadda za su rayu akan adalci da gaskiya da amana da ba da haƙoƙin da suka dace a kansu da haƙoƙin Allah ta'ala. To yadda wahayi ya farawa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Imam Bukhari da Muslim sun ruwaito daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ba da labarin yadda wahayi ya farawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin kogon Hira, lokacin da mala'ika ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ji an ƙwalla masa kira, ya waiwaya gaba da baya bai ga kowa ba, kawai sai ya ga mala'ika ba a sama ba ba a ƙasa ba, yana zaune a kan kujera. Sai ya sauko da kan kujera sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ikira. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji wata sabuwar magana, yi karatu. Yace ai ni ban je wata makaranta na koyi karatu a wajen wani ba, ko ban koyi rubutu a wajen wani ba, don haka me zan karanta? Kawai sai ya kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riƙe shi kankan ya makure shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sai da na ji kamar raina zai fita, sai ya sake ni ya ce min kai karatu. Sai na ce ni ba mai karatu ba ne. Sai ya sake makure ni har sau uku ya nemi wannan makura ɗin. A kaso na uku sai ya sake ni, sai ya ce min iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Yana faɗar haka sai ya ɓace. Sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama Ya fito ya sako da kan wannan kogo, ya taho gida da sauri cikin gaggawa, alaman dai ya gamu da wani abu wanda ya tsorata shi ko ya firgita shi ko wani sabon abu da bai taɓa gani ba a wannan lokaci. Yana zuwa gida sai ya samu matarsa Khadija, sai ya ce, "Samo mayafi ki lulluɓe ni, kuma ki ɗebo ruwan sanyi ki dinga kwaza min aka." Nana Khadija ta ce, "Menene ya faru?" Ya kwashe labarin abin da ya faru ya gaya wa matarsa Nana Khadija. Sai Nana Khadija ta fara ƙarfafa wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama gwiwa, tana nuna masa cewa wannan abin da ka gani ai ba wani abu ne da zai tsorata ka ko ya firgita ka ba. Ni dai na san iya sani na, Allah ta'ala baya tozarta mutanen kirki. Allah baya wulaƙanta mutanen kirki. Allah baya ƙasƙanta mutanen kirki. Domin kana da halaye na ƙwarai da Allah ta'ala ba zai bar masu irin waɗannan halayen aljanu ko shaiɗanu su ci nasara a kansu ba. Sai ta gaya masa wasu halayensa da ya shahara da su guda shida, ta ce, "Innaka latasilur rahim, wa tasduqul hadith, wa tahmilul kal, wa taksibul ma'adum, wa taqrid daif, wa tu'inu ala nawa'ibul haqq." Ta ce ba yadda za a yi, la yukhzika Allahu abada. Malamai suka ce Allah baya taɓar da mumini sai dai ijarabce shi, amma ba zai taɓar da shi ba. Sai Nana Khadija ta lissafa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin halayensa wasu halaye da ya shahara da su guda shida, wanda duk wanda ya tsaya a kansu ba zai taɓe a duniya ba ko ba zai asara a lahira ba. Na farko ta ce, kai mai sada zumunta ne, ya za a yi mai sada zumunta Allah ta'ala ya tozarta shi? Sannan kai mai gaskiya ne, kowa ya shaide ka da gaskiya. Sannan kana ɗaukan nauyin jama'a, mutum zai mutu ya bar ‘'ya'yansa da matansa, ka zo ka ɗauki nauyi. Duk wata rigima aka kawo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya shiga tsakani ya raba ya ɗauki nauyi. Ta ce sannan kana tattalawa marashi shi ya zamo mai shi. Mutum zai zo ba shi da shi, ya zo ya sallama da kai, ka ɗauki abin da ka mallaka ka danƙa masa, kai ka haƙura. Sannan kana garar baƙi, baka ma san baƙo ban ya sauka a Madina, a Makka, zaka kira shi gidanka ka kawo masa abinci, ko da iya abincin da ka mallaka kenan zaka ba shi, kai ka haƙura. Ta ce kuma duk wata harka ta gaskiya an san kana yin taimako a kanta, to ta ƙaƙa Allah ta'ala ainihin wato zai wulaƙanta ka? Nana Khadija ta lissafa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗannan halaye nasa guda shida daga ciki wanda ta ƙarfafa masa zuciya da shi, kuma ta ce tana jin ba abin da zai same shi.
أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان؟ أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لسان؟ أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان؟ أتراهم ماتوا وما
Amma idan har wato yana buƙatan wani abu, to akwai wani ɗan uwanta, wato ɗan amminta, wanda ake kiransa Waraqatu bin Naufal, ta ce ka tashi mu je gurinsa mu ainihin yi masa tambaya game da wato abin da ka gani ɗin nan, domin wato zai iya bayar da wani gudunmawa a kai akan abin da ya taso. Daka Imam Bukhari ya rawaito da Imam Muslim cewa daga Abu Huraira ya ce Jibril ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, ga Khadija nan ta taho ɗauke da kwano, a ciki akwai abinci, idan ta iso ka ce mata Allah yana gaishe ta, ni ma ina gaishe ta, kuma ka yi mata bishara da katafaren gida a cikin aljanna wanda aka yi shi da lu'ulu'i fari, ko babu kwarmato babu wahala a cikin wannan gida nata. To kun ga wannan saboda matar kirki ce, duk matar da mijinta zai zo a firgice, ya ga wani abun tsoro, ta zo ta kwantar masa da hankali, ta gaya masa maganganu masu daɗi, to ta cancanci a bata irin wannan daraja. Wannan ita ce Khadija wacce suka zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 25, lokacin ita kaɗai ce matarsa. Nana Khadija ta haifa wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ‘ya'ya guda shida, mata guda huɗu, akwai Zainab da Ruqayya da Ummu Kulthum da Fatima, da kuma ‘ya'ya maza guda biyu, su ne Alƙasim da Abdallah, wanda ake masa laƙabi da At-Tayyib Tahir. Ɗayan guda ɗaya an haife shi ne a Madina, shine Ibrahim Mu'azzam ɗan Mariyatul Qibtiyya. Wacce ta sadaukar da kuɗinta da ranta da komai nata ga musulunci har ta samu wannan matsayi wanda babu wata mata a tarihi wacce ta samu matsayin da Nana Khadija ta samu. Daga nan sai suka kama hanya suka tafi wajen Waraqatu bin Nawfal.
Wanda shi ɗan amman na Khadija ne. Suna zuwa sai ta ce, ka saurara daga ɗan ɗan uwanka ya maka bayanin abin da ya gani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwashe labari ya gaya wa Waraqatu. Waraqatu bin Nawfal yana ji ya ce, wannan shine ma'abocin sirri wanda ya sauka ga Annabi Isa, kuma wannan bishara ce gare ka a bisa abin da na karanta daga littattafan da suka gabata cewa Allah zai aiko wani annabi, to duk alamomin da ka faɗa suna nuna kai annabi ne wanda Allah ta'ala zai maka wahayi ka zamo annabin ƙarshen zamani. Ya ce, kash, ina ma a ce ina yaro, ina matashi, wannan abin zai faru, yanzu gashi na tsufa, wallahi da na taimaka maka har ka isar da wannan saƙo da Allah ta'ala ya ɗora maka, kuma lokacin da mutanen Makka za su kore ka da na taimaka maka. Sai manzo Allah ya riƙe baki ya mamaki, ya ce yanzu ya za a ce mutanen Makka za su fitar da ni daga Makka, gani ina da farin jini a gurinsu, suna ƙaunata, suna so na, mai gaskiya ne ni, mai amana ne, ban aikata wani mummuna aiki ba. Ya ce ai babu wani annabi da zai zo da irin abin da ka zo da shi face sai an yi rigima da shi, sai an yi rikici da shi, sai an kore shi, sai an fitar da shi daga ƙasa. Waraqatu yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayani abin da ya sani. Daga nan sai wahayi ya yanke, wato ainihin aka samu tsawon lokaci har zuwa wasu kwanaki, kamar yadda Hafiz Ibn Hajar Asqalani ya faɗa a cikin Fathul Bari juz'i na 1 shafi na 27. Yace bayan abin da ya faru na farko ya faru, sai wahayi ya yanke zuwa wani kwanaki, daga nan sai mala'ika ya dawo karo na biyu, ya zo ya samu manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya ce, na yi wato ainihin na taho ina tafiya, zan doshi kogon Hira, bayan wata guda da wancan abin da ya faru. Bayan na je kan dutsen na sakko, na taho zan taho gida, sai ainihin na ji an ƙwalla min kira a sama. Na duba gabas da yamma, hagu da dama, ban ga kowa ba. Ina ɗaga kaina, sai na ga wannan mala'ikan da muka haɗu da shi a kogo, gashi a kan kujera, shi ba a sama ba, shi ba a ƙasa ba. Sai ya ƙwalla min kira, sai na waiwayo, sai ya ce min ainihin ya Muhammad, ya kira sunana. To ina ganin haka sai na sake firgita, sai na yi gida da sauri. Yana zuwa sai ya ce wa Nana Khadija, ɗauko mayafi ki lulluɓe ni, ɗauko mayafi ki lulluɓe ni. Bayan ta ɗauko mayafin ta lulluɓe shi, sai ga har yanzu yana ganin wannan mala'ikan. Ya ce ta ɗebo ruwan sanyi ta dinga kuza masa aka, ta dinga kuza masa ruwan sanyi aka, har yanzu dai yana ganin wannan mala'ikan bai ainihin ɓace masa ba. To da ganin haka sai Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya san wannan abin da gaske ne, mala'ikan nan ba wai mala'ika ne da gaske. Sai mala'ikan ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur wa la tamnun tastaksir. Wannan shine wahayi na biyu da aka kawo bayan iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, wanda ke nuna mahimmancin karatu da ilimi a cikin al'umman Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, cewa ilimi yana da daraja domin shi aka fara wa manzon Allah wahayi akai. Da haka al'umman Annabi sallallahu alaihi wa sallama al'umma ce ta ilimi, al'umma ce ta bincike, al'umma ce da bata yarda da jahilci komai kankantarsa ba, da maza da mata da yara da tsofaffi, kowa wajibi ne ya tashi ya nemi ilimi, saboda gashi wahayin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na farko an yi shi ne akan ilimi. Sannan sai aka ce kuma ya tashi ya gargaɗi, ya tsarkake tufafinsa, sannan ya girmama Allah, ya nisanci gumaka, kada kuma ya kyauta yana neman ƙari. To daga nan wahayi ya ci gaba da wato zubowa, ya ci gaba da tahowa har ya zuwa kuma bayanin da za mu ɗora a gaba. Nan za mu tsaya a wannan wato karo, sai kuma a mako na gaba za a ji mu da ci gaba da wannan tarihi na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. A madadin wanda ya tsara shirin Umar Sa'idu Tudun Wada da kuma mai ɗaukan mana shirin Malama Hassana, ni Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa nake cewa mu haɗu a wani mako.
يا مسلما أهوى ولا
Wassalamu alaikum.
متسائلا عن إخوة الإيمان. عفوا عفوا عفوا.